Kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na Kundin Kannywood. Kundin Kannywood shiri ne da kan zuwa muku a kowane mako wanda yake ɗauke da sharhin fina-finai, ga fili ga mai doki. A koda yaushe kun sani kundin namu babba ne wanda yana ɗauke da abubuwa da dama, kama daga marubuta, mawaƙa, manazarta, masu ba da umarni, masu shiryawa, masu fitowa a ciki. A wannan sati, a madadin abokan aiki na da ni Nura Hussein, ine muku barkanmu da sake saduwa. Bismillah. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na sharhin fina-finan Hausa. Wannan shiri a koda yaushe yana zuwan muku a gidan talabijin na Arewa 24, wanda muke hira da manyan baƙi, kama da su producers masu shiryawa da kuma daraktoci masu ba da umarni. A wannan zaure namu muna da babban baƙo, wato producer Malam Usman Ma'azu. Malam Usman Ma'azu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. Masu kallonmu, yanzu kai tsaye za mu shiga cikin sharhin fina-finan Hausa, wanda a yau insha Allahu za mu yi sharhi akan fina-finai guda biyu wanda shi Malam Usman Ma'azu ya ɗau gabarar shiryawa. Fina-finan su ne akwai Kisan Gilla, kuma akwai Ashabul Kahfi. A ciki za mu fara da Kisan Gilla. Malam Usman Ma'azu, wannan labari na Kisan Gilla menene abin da yake ya kunsa?
Wato shi Kisan Gilla dai labari ne wanda muka yi shi don mu nuna mutane cewa a koyaushe kana tare da mutane ka dinga watching step ɗinka, kana sanin meye a bayanka, meye a gabanka, saboda baka san me son ka ba, baka san mara son ka ba. Abin da yake faruwa a Kisan Gilla, wani wanda aka amince da shi ne a cikin gida a matsayin direban gida, sannan kuma ya zo ya aikata wani laifin da ba a yi tunanin shi ya aikata ba saboda son duniya da kuma buƙatar kansa. To wannan shine labarin Kisan Gilla a taƙaice. Amma ba za mu nuna mutane cewa mutum ba zai gane cewa wane ne a ciki ya yi kisan ba har sai an kai ƙarshen fim ɗin.
Na'am. To shi wanda ya aikata laifin na kisa ne ko wani laifi ne?
Laifin kisa ne.
To.
A wacce ya fi shakuwa da ita a gidan shi aka ba shi kwantiragin cewa ya kashe ta.
To.
Shi kuma an masa alkawarin ba shi kuɗaɗen da shi bai taɓa ganin su ba, ballantana ya riƙe. Kuma ya daɗe yana bauta a gidan har zuwa wannan lokacin bai mallaki waɗannan kuɗaɗen ba. So da aka yi masa tayin wannan kuɗaɗen, saboda shi ainihin wanda ya ce ba shi ya daman kashe ta saurayinta ne. Akwai wani abu da ya shiga tsakaninsu na har ya kai ga sun samu 'yar alaƙa tsakaninsu, ta samu ciki, to baya so abin kuma ya bayyana.
Alaƙa mara kyau.
Sun samu alaƙa mara kyau tsakaninsa da ita. So kuma shi ɗan manyan mutane ne, idan abin ya fasu aka ji zai iya zama abin gori a kansa da zuriyarsu gaba ɗaya.
gidansu,
To shine ya ba da kwangilan kashe ta. So kuma ya rasa wanda zai kashe ta ba tare da ya sha wahala ba sai mai direban gidansu.
Haka ne. To Malam Usman Ma'azu, baka ganin banda wannan labarin ba shi da wani abu da ya kunsa na koyarwa, ko a'a banda wannan kuma akwai wani abu da labarin yake kallo?
Wato akwai wani abu da labarin yake kallo. Abinda labarin yake nuna mutane cewa akwai wani wanda aka fara zargi a kan kisa ɗin. To ba wani abu ba ne yasa aka yi zarginsa, kasancewar yadda yake sa suturarsa da kuma mu'amalarsa da mutane, irin ba mutunci tsakaninsa da kowa, sannan kuma kullum yana shiri irin na ba dai sa kaya irin na Yau ba kamala.
ba kamala.
So kasancewarsa haka kuma irin rugged ne dai haka, sai ya kasance an yi zarginsa, kuma akwai sa'insa da ya shiga tsakaninsu da ita, ya yi furcin cewa za ta gani. So mun nuna mutane cewa ko me ya haɗa ka da mutum, ka daina saurin fushi, zuciya ta kai ka inda baka san inda za ka tsaya ba. Don haka ya buɗi baki ya ce mata za ta gani.
To sun yi haka yau, a daren yau kuma aka kashe ta. So shine ainihin prime suspect na Na labarin.
Na labarin. Kuma a koda yaushe wato yana nunawa, yana so ya nuna maka cewa ka zama kai kama da mutanen kirki.
Sosai.
Yadda in wani abu ya taso ba za a fara zargin ka ba.
Sosai.
Ko da zargin ne sai kaga baya kan wanda ya yi idan yana da sifa ta mutanen kirki.
Sosai. Kuma ko lokacin da aka fara mentioning sunansa akan cewa shi ya yi wannan abun, duk wanda ya ji baya musun cewa shi ya aikata, saboda an san cewa zai iya aikatawa. Yana abu cikin fushi, yana zuciya da mutane, bai da kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da al'umma.
Gaskiya ne.
So kasancewar haka sai aka ɗora masa abun, aka yi ta wahalar da shi. Wannan irin shi ne abin da baka ji ba baka gani ba. Ya zo kuma a ƙarshe aka gane cewa ba shi ɗin ba ne.
Bayan ya wahala.
Eh, wancan kuma kasancewa sun shaƙu da ita, sai ba a tunanin cewa me ma zai kai shi ɗakin tare ya kashe ta.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To a cikin labarin dawa dawa ne a cikin jaruman fim ɗin?
Eh, akwai Hadiza Gabon, akwai Sadiq Sani Sadiq, akwai Rahama Sadau, akwai Hadiza Ahmad, akwai Al'amin Buhari, akwai Abubakar S Shehu, akwai Audu Boda.
Wane ne ya ba da umarni?
Aminu Saira.
Malam Aminu Saira. To ya kake ganin karɓuwar shi fim ɗin Kisan Gilla a wajen mutane da kuma kasuwarsa?
Eh, gaskiya ya karɓu sosai a wurin 'yan kallo, sannan kuma gaskiya an samu kasuwa alhamdulillah. Kasancewar a jerin fina-finan da aka saki a wannan lokacin, shi kaɗai ne ya zo da salo na daban. Saɓanin duk fim idan aka fidda fina-finai wasu a ga an yi su akan soyayya, matsalolin rayuwa haka, sai ya kasance wannan ya zo da wani abu na daban. Abu ne da ya alakanci bincike na 'yan sanda. To tun da kan binciken, wasu binciken ya fi ma burge su fiye da yadda labarin ya taho.
Wato ba a tafi labari na ina son ka ina son ki a shiga fulawa a to sai aka tafi wani ɓangare wanda ba a saba zuwa ba.
Eh.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, hira kenan ta musamman da muke yi da producer Malam Usman Ma'azu da kuma sharhi akan fim ɗinsa na Kisan Gilla. Banda wannan akwai tambayoyi da na tabbatar cewa masu saurare da kallo za su iya tambaya, amma kafin mu shiga sharhin ɗaya fim ɗin wato Ashabul Kahfi, muna so mu ƙara yin wata tambaya game da shi fim ɗin Kisan Gilla. Misali, akwai wani guri da aka nuna ita Hadiza Gabon ta mutu. Yadda kuka nuna ta mutu tun jiya, amma gari ya waye kuma an ɗauko ta. Za ka ga duk mutumin da aka ce ya mutu ana ɗauko shi ne a sandare. To sai kuma gashi ana daga wanda ya ganta dai zai ga kamar dai babu ta mutum ba. Me yasa ake samun irin waɗannan matsalolin? Ba ka jin zai iya haifar da ɗan matsaloli a tafiyar fina-finai a masana'antar Hausa fim?
Eh to alhamdulillah, wannan matsala ce gaskiya. To amma abin da yake faruwa har kullum idan aka ga irin waɗannan matsalolin, sai wasu daga ciki ba sa ɗaukansu a matsayin matsala. To kuma kasancewar su 'yan kallo har yanzu wasu da yawa ba su ankara da abin da kai ka faɗa ba. Kasancewar yadda labarin ya taho da daɗi, sannan kuma an sa su a suspense na kasancewar sun ƙagu da san me ya faru, waye wannan kisa ɗin. To sai kasance ba ma sa tambayan wai me yasa aka yi haka. Ko daga baya da muka zauna muna preview mun gani. To amma lokacin da muka ga waɗannan 'yan matsalolin, zaka ga tana ɗan movement kamar ma da rai a jikinta haka. To amma kasancewar ta hakan, sai wasu 'yan kallo ba su gane cewa wannan abin matsala ba ce.
Saboda labarin ya musu daɗi.
Saboda labarin ya musu daɗi kuma su sun ƙagu da san waye kisan kan.
Ba wannan ne a gabansu ba.
Eh, ba wannan ne a gabansu ba. To amma dai alhamdulillah, insha Allah a gaba za mu ke kiyayewa kuma za mu dinga gyara irin waɗannan matsaloli ɗin insha Allah.
To alhamdulillah, yanzu za mu shiga sharhin fim ɗin Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi fim ne wanda aka yi shi ya kama da fim ɗin sarauta, kuma ya kama da fim ɗin addini, kuma ya kama da fim irin na epic film. Sannan Ashabul Kahfi ya zo da wani tsari daban, tunda costume ɗinsa, ma'ana kayan da aka saka a cikin fim ɗin, ya bambanta da sauran kayan da ake sakawa a cikin fina-finai. Sannan ya kama da fim ɗin sarauta, domin gashi nan an hau dawakai, kuma ya nuna yadda ake zalunci irin na sarakan baya, yadda suke zalunci da yadda al'amuransu suke gudana. Ko menene na sakawa shi kansa fim ɗin suna Ashabul Kahfi?
Eh to alhamdulillah, shi Ashabul Kahfi kissa ce ga waɗannan malaman tarihi.
Duk wanda ya san tarihi ya san kisan Ashabul Kahfi. To a lokacin da muka yi tunanin za mu yi fim Ashabul Kahfi, sai muka ce to mu ɗauko kissar yadda take mana mu yi ta. Sai ya kasance an sassamu shawarwari daga wajen abokan shawara na cewa eh to hakan ya yi, amma mu yi ƙoƙari mu kiyaye, saboda tunda kissa ce a ɗauko ta a yi ta a yadda take, kar ya kasance mun yi wani abu wanda idan ka kalli fim ɗin zaka ga mafi akasari ba ma jaruman da aka saba ganin su ba ne koyaushe, wasu ma a cikin labarin aka yi introducing ɗinsu. So sai ya kasance mun ce to idan yanzu muka ɗauko wasu daga cikin jaruman da aka saba gani har kullum za a kalli Ashabul Kahfi, za a dinga ganin sa a fim ɗin. To mu kuma ba ma so a kalle shi a fim, Muna so a kalle shi a wannan kissan ta mutanen kogo.
Na fim.
To sai muka gayyato, aka yi auditioning, aka tabbatar da mutanen da za su kasance a cikin jaruman fim ɗin. Duk wadda ka gani a cikin fim ɗin a ɓangaren role ɗinsa ya taka rawa kuma ya iya ƙoƙarinsa. Sannan kuma a lokacin da muka gama shooting Ashabul Kahfi, mun yi ta tattaunawa da masana a kai, ina ne muka samu matsala, saboda duk abin da aka ce kissa ce kar ya kasance ya fita duniya ta gani a criticizing ɗin mutu. Alhamdulillah, duk da haka an samu ɗan critics a wurin wasu mutane.
An samu ƙalubalanta.
Eh, an samu ƙalubalanta a wurin wasu mutane. Sai ya kasance ƙalubalantarsa da aka yi bai kai yadda mu muke tunanin za a ƙalubalance shi ba. To gaskiya wannan nasarar tana ɗaya daga cikin nasarar da muka yi a Ashabul Kahfi, kuma mutane sun karɓi fim ɗin, kuma ya sa mutane kuka, ya sa mutane jimamin cewa a duk azzaluman sarakuna idan suka ce za su yi haka, to ƙarshe fa ga yadda makomarsu take komawa.
Malam Usman Mu'azu, a gurguje menene takaitacce, a taƙaice menene labarin Ashabul Kahfi? Na san masu kallo za su so su ji me labarin.
Eh to labarin Ashabul Kahfi labari ne na wasu mutanen kogo su bakwai, 'ya'yan sarakuna ne da kuma ma'aikatan gidan sarakan. Sai ya kasance su sarakan suna bin wani addinin da yaran su sun rasa ina ne source ɗin addinin, ina ne daga ina addinin ya taho.
Daga ina ya taho?
To su dai sun ga ana bautawa gumaka kuma ba san dalilin bautawa gumakan nan ba. Sannan kuma duk tambayar da za su yi wa iyayensu, idan tambayar ta yi zurfi sai rai ya ɓaci. To sai suka ga su fa bai kamata su dinga bauta abin da ba san ta ina ya zo ba.
ta ina ya zo ba.
Sannan kuma abin da shi kansa mutum ne ya ƙirƙire shi, to don me kuma mutum zai zama shine abin bautarsa?
Gaskiya ne.
To wannan labarin shine labarin Ashabul Kahfi. Suka zauna a wurin biki da ake yi na ƙarshen shekara, ana bikin yanka wa gumakan dabbobi, ana zubar da jini da sauransu. To sai ya kasance su fa a lokacin ba su gamsu da hakan ba. Wannan ya haɗu da wannan, shi ma yana tunanin cewa wannan ba yana bin gumakan ne. So sai ya kasance kuma shi ma ya zo yana tunanin cewa ya za a iya daina bauta wannan abin. Sai aka samu haɗin kai tsakaninsu. Dukkansu suka haɗu su bakwai ɗin nan, sai suka tattauna yaya za a yi su gujewa bin wannan gumaka ɗin.
A ra'ayinsu sai ya zo ɗaya.
Eh, ra'ayinsu ya zo ɗaya. Da ra'ayinsu ya zo ɗaya, suka yi tunanin addinin da za su koma shine addinin Musulunci. So da suka zauna suka tattauna, sai suka ga idan har suka bayyana aƙidarsu ta Musulunci to fa za a kashe su. Kuma hakan ta kasance, da aka nemi a kashe su suka nemi su gudu. To a guduwan nan da suka yi, sai suka je suka shiga wani kogo. To shigar su kogon nan da suka yi, suka yi bacci sai da suka yi shekara 313 ne ko 19, ba zan iya, ko 13 da uku ne, na dai manta ainihin adadin shekarun da suka yi. Suka yi bacci suka tashi. To su a tunanin da suka yi, baccin da suka yi a cikin wannan kogon, sun yi bacci ne na yini ɗaya. To ashe baccin na shekaru ne, ba sani ba.
To alhamdulillahi, masu kallonmu da sauraronmu, hirar tamu kenan yadda ta gudana da producer, kuma kun ga dai irin gudunmuwar da ya bayar a Hausa Film Industry. Idan ka kalli shekarunsa, ka kalli irin abin da ya iya yi, ashe in ya samu wani tallafi fiye da yadda yake zai wuce yadda yake. Da fatan Allah Ubangiji ya ba mu nasara. A madadin wannan gidan talabijin mai albarka Arewa 24 da abokan aiki namu ne maka fatan alkhairi, kuma yadda ka zo wannan zauren namu, idan muka ƙara neman ka da fatan za a zo. Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum.
Alaikum salam.